Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarori da ƙungiyar Hamas da kuma Hezbollah suka samu gurin ci gaba da zazzaga da kuma barin wuta a can ƙasar ta Isra'ila. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Iran da kuma gwamnatin ƙasar ta Iran suka sanar da cewa sojojin nasu duk su zauna ankare, su zauna cikin shiri, su zauna cikin shirin ko ta kwana, ko da yau Isra'ila za ta iya mai da harin ramuwar gayya. Da dai ƙasar ta Amurka a bayyane dai ta nuna kan cewa ba ta goyon bayan Isra'ila ta mai da ta kai hari zuwa ƙasar ta Iran, amma kuma ba ɗili tabbas har yanzu dai Amurka na ci gaba da ƙara goyon bayan ƙasar ta Isra'ila. Ha kuma zalika dai ƙasar ta Faransa dai ta fara nuna adawarta, kuma kazalika ta fara janyewa daga goyon bayan da take wa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin irin ruwan bamamai da kuma ruwan rokoki da ƙasar ta Iran ta zazzaga wa Isra'ila da kuma irin yadda nasarori da dama da aka samu. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyo, cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai yanzu dai Hezbollah da kuma Hamas dai sun bayyana kan cewa tabbas suna da ƙwarin gwiwa akan samun nasara kan Isra'ila, kuma dai sun bayyana kan cewa ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba gurin ci gaba da ƙara masa ƙaimi duk da irin yadda Isra'ila take kai musu farmaki. Hamas da Hezbollah sun bayyana kan cewa suna nan akan bakansu. A cikin wata sabuwar sanarwa da ta fitar kan cikar harin da Hamas ta kai Isra'ila shekara guda, Hezbollah ta ce tana da ƙwarin gwiwar samun nasara a yaƙin da take da Isra'ila, inda ta ce za ta ci gaba da gwabza yaƙi da Isra'ila. Iran ce ke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin Hezbollah da ke da mazauni a Lebanon da kuma Hamas. Hezbollah ta bayyana harin da Hamas ɗin ta kai da na jarumta wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba a yankin. Ba wajen zama Isra'ila ba ne, saboda haka dole mu kawar da duk tsawon lokacin da za a ɗauka. Hezbollah ta kuma ɗora alhakin yaƙin Gaza da Lebanon kan Amurka da ƙawayenta. Hezbollah da ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta kori Isra'ila domin ba gurin zamanta ba ne. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe sojanta a yayin gumurzu a kan iyakar Lebanon da Isra'ila, yayin da sojoji biyu suka samu mugayen raunuka. Sojojin Isra'ila sun soma kai farmaki ta ƙasa kan Hezbollah a Lebanon a ranar Litinin makon da ya gabata, lamarin da ya fadda barkewar rikici. Kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai Iran ta bayyana akan cewa tabbas a shirye take tsaf domin ƙara kai wasu munanan farmake-farmake zuwa ƙasan ta Isra'ila. Sannan kuma Iran ta ƙara yin gargaɗin Isra'ila da kuma duk wata ƙasa da take yunƙurin taimaka mata akan cewa kada ta sake ta fito fili ta bayyana kan cewa za ta taimaka wa Isra'ila, sai dai su taimaka musu a baɗili kamar yadda Amurka ta saba tura muggan makamai zuwa Isra'ila domin ci gaba da kai farmaki irin yadda suka kai farmaki Palestine da kuma Gaza. Sai dai kuma dakarun tsaron Isra'ila sun ce an harba makamai masu linzami biyar daga yankin Khan Yunus na Gaza zuwa Tel Aviv. Hamas ta tabbatar da cewa ita ce dai ta kai wannan farmakin harin rokokin. Tawagar BBC ta ce ta jiyo karar fashe-fashe yayin da motoci suka yi curko-curko akan babbar hanyar Ayalon. Sashen bayar da agajin gaggawa na Isra'ila sun ce mata biyu matasa da makaman suka fadawa sun jikata a tsakiyar Isra'ila, an kuma garzaya da su asibiti. A halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta Isra'ila dai ta fara shiga tsilla-tsilla sakamakon yadda wasu dai daga cikin Gabas ta Tsakiya suka fara janye hannunsu tunda Iran ta fara kai martani. Dama dai abin da aka jima kenan ake gudu saboda kar Iran ta fara kai martani. Sai dai Isra'ila na binciken yadda na'urorin tsaron ta suka gaza daƙile harin da Hezbollah ta kai musu. Rundunar sojin Isra'ila ta fara gudanar da bincike kan yadda na'urorin tsaron ta suka gaza daƙile wasu rokoki biyar da ƙungiyar Hezbollah ta harba zuwa birnin Haifa a daren jiya Lahadi. Rokokin dai sun faɗa kan wani gidan abinci da kuma wata babbar hanya inda mutane sama da mutum 10 suka jikkata. Talarusan ma'aikacin agajin gaggawa ne a birnin Haifa ya ce ina zaune a gidana da bai da nisa sosai daga nan da na ji karar fashewa sai na fita na ci karo da mutane huɗu sun jikkata. Ha kuma zalika dai a yau ne dai 7 ga watan Oktoba inda dai Hezbollah suke tana irin gagarumin nasarar da suka samu gurin zazzaga ruwan bama-bamai a kan ƙasar ta Isra'ila. Yadda mayaƙan Hamas suka shafe sa'a 6 suna kai hari a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Yau dai shekara ɗaya kenan da kai harin ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Hamas suka kai Isra'ila, kuma har yanzu akwai tambayoyi game da yadda aka kai mummunan harin ya shammaci sojojin ƙasar. BBC ta ji labaran abin da ya faru da wasu iyalai a wani sansanin soja da ke gadin iyakar ƙasar da zirin Gaza.
Mayaƙan Hamas sun fatattaki sansanin Nahal Oz a safiyar 7 ga watan Oktoba, kuma an samu rahoton cewa an kashe sojoji fiye da mutum 60 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Rundunar Sojin Isra'ila ba ta wallafa sakamakon bincikenta kan abin da ya faru ba tukunna a ranar, amma ta sanar da iyalan mutanen da aka kashe a wurin, kuma wasu daga cikinsu sun baiwa gidan jaridar BBC labarin abin da aka faɗa musu. A yunƙurinmu na ƙara zaƙulo abubuwan da suka faru, mun kuma yi magana da waɗanda suka tsira, mun ga wasiyar waɗanda suka rasu, mun ji sautin muryar waɗanda suka ga abin da ya faru a lokacin da yake faruwa, domin fayyace takamaiman abin da ya auku. Da yawa daga cikin sojoji sun lura da baƙin ayyuka a sansanin kafin 7 ga watan Oktoba, ba kawai 'yan matan da ke aikin sa idon kan kyamarorin tsaro kan iyaka ba. Sojoji sun lura mayaƙan Hamas sun dakatar da ayyukansu katsahan 'yan kwanaki kafin harin. Da yawan sojojin Isra'ila da ke wurin ba su ɗauke da makamai, kuma umarnin da ake ba su shine suka ja baya idan aka kawo musu hari maimakon matsawa gaba. Bayan sun jawo ƙarin wasu tambayoyi game da matakan da suka haɗa da me yasa dakaru ƙalilan da ke riƙe da makamai a sansanin da ke kusa da iyaka, me yasa ba a ɗauki ƙarin matakai ba bayan samun bayanan sirri, ta yaya aka ɗauki lokaci kafin dakarun kai ɗauki suka ƙarasa wurin, da kuma ko shi kansa tsarin ginin ba irin wanda zai ba su tsaro ba ne. Mun nuna wa rundunar sojin Isra'ila da ake kira da Israel Defense Force, wadda ta ce tana da gudanar da cikakken bincike game da abubuwan da suka faru, ciki har da na sansanin Nahal Oz da ma sauran. A ranar 7 ga watan Oktoba, Sharon, ba sunanta na gaskiya ba ne, ta fara aiki a Nahal Oz mai nisan kilomita 1 daga iyakar Gaza da misalin ƙarfe 4 na rana. Tana cikin rukunin sojoji mata da ake kira da Tatzpitaniyot a harshen Hebrew, kuma aikinsu shine nazartar bidiyoyin da kyamarori suka ɗauka kan iyaka. IDF ta faɗa wa 'yan uwan mutanen da aka kashe a wurin cewa ranar da aka kai harin babu makamai a hannun ma'aikatan. Janar Israel Ziv, tsohon shugaban sashen ayyuka, ya faɗa wa gidan jaridar cewa lokacin da yake aiki ba a taɓa samun wani lokaci da za a ce wani soja ba shi da makami ba a kan iyaka. Wannan shirme ne, aikin soja shi ne makami, inji shi. A baya ta ba da rahoton cewa Bataliyar Tatzpitaniyot ta lura da wasu baƙin ayyuka daga ɓangaren iyakar, amma yanzu mun gano cewa sojoji ma daga wasu sansanoni sun lura a hakan. Tabbas dai a ranar 7 ga watan Oktoban wancan shekara ne dai sojojin Isra'ila da dama suka kwashi kashinsu a hannu, inda dai dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya suka ci gaba da inda dai dakarun sojojin ƙasar ta Hamas suka zazzaga ruwan bama-bamai. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce fararen hula da dama sun shiga tsasku a cikin shekara ɗaya da aka yi ana gwabza yaƙi a Gaza. A cewarsa, a wannan yaƙin da aka fara tun a ranar 7 ga watan Oktoba, an jefa fararen hula da dama cikin tasku. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da fadar White House ta fitar, inda ya bayyana yadda yaƙin ya raba mutane da rayuwa mai daɗi, sannan ya ƙara bayyana saƙon da ya aike wa Isra'ila a bara cewa muna tare da ku. Yau ma kamar kullum ina tuna waɗanda aka yi garkuwa da su da iyalansu, kamar yadda shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden ya faɗa. Ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba har sai ya tabbatar da an samu yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza domin dawo da waɗanda aka sace, sannan ya bayyana cewa sulhun diflomasiyya ne ya fi dacewa a Lebanon. A ƙarshe ya ce tarihi ba zai taɓa manta da ranar 7 ga watan Oktoba ba a matsayin rana mai muni ga mutanen Falastinu. Sai dai kuma Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ceto waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. Shugabannin ƙasashen duniya sun gudanar da ranar tunawa da hare-haren da mayaƙan ƙungiyar Hamas suka kai wa Isra'ila, inda aka kashe mutane aƙalla sama da mutum 1,200 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba za a taɓa mantawa da waɗanda abin ya shafa ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kira ranar 7 ga watan Oktoba a matsayin ranar baƙin ciki da ba a taɓa ganin irinta ba a tarihin Yahudawa tun bayan kisan da aka yi musu a zamanin mulkin 'yan Nazi. Shi kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin dawo da sauran mutanen da aka yi garkuwa da su a wannan rana kuma a wannan wuri da kuma wurare da dama a ƙasar. Muna tunawa da waɗanda aka kashe da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su. Tun bayan wannan rana da aka kai hari, Falastinawa kusan mutum 42,000 ne aka kashe a zirin Gaza, a cewar ma'aikatar lafiyar Hamas. Har yanzu dai an gaza shawo kan hanyar da za a yi magance wannan matsalar.